Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 77. Nashuwa ya fito tun sadda Nur yake janta cikin ruwa, amma bai iya bayyana musu a fili ba saboda wani abu da yake karya masa zuciyarsa, yake cusa masa wani bakan takaici da damuwa. Duk wani wasan da suke ya gani, kuma haka bai fasa shi ɓoyewa a jikin fila ya yi ta kallon su ba. Nur ya fara distributing da ball ɗin shi, sai ball ɗin ya gangara ya yi ta wani waje. Ganin bai dawo da wuri ba, Zaira ta koma gefe kaɗan cikin ruwan tana matse bakin zaninta. Jin kanta kamar zai fara mata ciwo yasa ta zame ɗan kwalinta mai gabaki ɗaya. Ta fara ƙoƙarin warware ƙullin da ta yi ma tulin gashin kanta. Da yake zuri'ar mamanta zuri'ar Larabawa ne, suman kanta ta kasance na da tsayin da ya zarce kafaɗinta, ya bar jelarsa har ƙarshen elbow ɗin hannunta. Gashi da kauri da cika, tsabar baƙin saksar da ya maida kalar fuskarta kamar wani hasken wuta. Shi ma gashin ya jiƙe sharkaf. Tana warware ƙullinsa ya faɗa ya zube mata a bayanta, waɗanda suka mammanne mata a fuska da kunne. Ta sa hannu tana famar kokowar tutturewa, tana zare su da yatsunta har suka shiga ta mata cikin ramin kunne. Already Nashwan ya taho da baya-baya yana kallonta, dukkan hankalinsa da imaninsa da kwaɗayinsa is full ya ɗora akan bayyanannen surar jikinta da jiƙaƙƙen suman kanta mai ɗaukar hankali ba tare da ta san da shi ba. Ta sa tafin hannunta biyu ta tamke gaban goshinta, ta maida dukkan suman nata suka yi baya. Motsa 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 jikin motsa motsan kyau mutsa mutsan kyau da dukkan wani charm da ke lungu da saƙo akan fuskarta a fili yake. Nashuwa ya fara jin kamar zai taho da gudu ya rungume ta jikin shi ta baya. Tsaban ta tafiyar da zuciyarsa ji yayi kamar ya cinye ta, ya haɗiye ta, sai kuma ya danne kansa ya tsaya cak. Wani sanyin iska from nowhere ya ji ta ɗebe sa. Ya lumshe idanunsa sosai, shi ma ya fara ƙoƙarin shigowa wajen da take ba tare da ya ma sani ba. Zaira ta shiga bubbuga ɗan kwalin tana matsewa don ta rage ruwan kafin ta mayar kanta. Kusa a ruɗe yake tahowa kusa da ita yana ta kallon bayanta. Bata ma sani ba ruwan tuni ya jijjiƙa masa farar shirt ɗinsa. Yar cikin suit da yake ita bata da nauyi kuma transparent ce. Ya tsaya dab bayanta sai ya kasa sake numfashinsa bare ta ji shi ta juyo ta ga halin da yake ciki. He so much thank God da ya kasance wando uku ne a jikin shi. Wani ruwan ɗumi ya ji ta cike shi ta cikin wandonsa. Ga wani ƙarfi da kumbura da ya ji ya yi ta ciki. Shi kansa bai san yana da wannan ƙarfin sha'awar ba sai yau. Zaira tana gama matse scarf ɗinta ta buga zab zab da sauri. A ranta tana shirin juyawa da gudu don ta bar cikin ruwan. Juyinta na farko sai gib ta ji ta ci karo da ta faɗa akan faffaɗan ƙirjin mutum. Gam gam ta firgita, ta cakumo jiƙaƙƙen rigar shi tana mai masa da baibayi da 'yan fararen yatsun hannayenta da ke rawa sosai. A lokacin iska ake yi, ga ruwan na kwalala a kansu kamar da bakin ƙwarya. Fararen idanun shi ya ɗora ya fara kallonta tun daga kan shafaffen goshinta mai kyau da ƙyalli har zuwa zaren sumanta da ya manne da bayan kunnenta. Ya shiga kallon siririn hancinta da lips ɗinta da ya gama caɓewa da jiƙar ruwan ya yi wani fresh, ya yi jajir kamar ɗanyen tomatoes. Lips ɗin wani bari-bari yake yi. Ta kasa cewa komai, ta kuma kasa sake masa gaban rigarsa da ta ci kwikwiya. Tsaban yadda take ji ƙirjinta na bugawa. Bata iya ƙoƙarin saurin ɗauke idanunta a nashi ba, shi ma fuskarta yake kallon da dukkan imaninsa. Wani haske ne da ƙyalli ya gani a goshinta da ya kusa zautar da shi.
Hasken ne ya kuma bi har kan fuskar da kan siririn hancinta da jiƙaƙƙen bakinta da ya ba da shape mai kyau ya yi ja fresh da ke ɓari-ɓarin sanyi yana wani rawa. Ji yake yi kamar ya cafke su zuwa nashi ya fara tsotsewa. Dan gyara tsayuwar su yayi, ƙiris ya rage Zaira ta ɗauke. Jin numfashinta ne ya shiga yin sama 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 jin yadda ya daɗa mannota kaɗan da ƙirjinsa. Ta rankwafo ba tare da ya san ya yi hakan ba. Lallausan hannayensa da ya sakalu a bayanta ita ma ta tamke mai rigarsa ta baya suna ba matsayuwarsu support. Zaira ta fara kicin kicin da alamar za ta kubce. Saukar wani abu masu laushi masu laushi laushi akan kirjinsa ya sa shi lumshe idanunsa. Ya nufi can ƙololuwar sama don a take suka nakasa shi. Ji yayi kamar kafafunsa suna neman kasa ɗaukarsa. Zaira cikin ruɗewa ta fara ƙoƙarin ƙwacewa da ƙarfi a yayin da ƙugunta da nashi suka ci karo da juna. Ta gefen cinyarta ta ji naman wajen yana taɓo wani abu mai kauri da tsayi. A ta gabansa abu ya miƙe hatar kamar sanda. A mugun tsorace ta ƙwace hankalinta. One time ta ji wani gir shocking ya mamaye duk wani jikin nata kamar an jona ta da electricity. Bata yi wata wata ba ta fauce jikinta don ta yi saurin juyawa mai baya. Bayan nata ya bi da kallo, wani ruwa mai ɗumi-ɗumi ya ji yana masa yoyo yana ta dripping ta cikin wandon nasa. Ta tsaya a gabansa ne amma ita kanta bata san duk jikinta ya birkice yana karkarwa ba. Duk wani sirrin surar jikinta ta san ya bayyana mashi. Hasken ƙarar ruwanta da sauran gadon bayanta da ya bayyana yana bayyane ya ƙawatu yayi kyau da jika-jikan ruwan da jiƙaƙƙen sumanta da yayi sharkaf ya mammannu. Zaira ta rasa me ke mata daɗi. Cikin dauriya ta shiga kimtsa ɗan kwalin kanta tana jajja tana rufewa kamar an ce ta juya kaɗan. Tana juyi ta gan shi har yayi nesa da ita yana kan tafiyarsa. Tsawon minti 2 tana kallon shi kamar bata so ta tuna wani abu da ta ji a jikin shi ba. Tafiya yake har ya nufi hanyar part ɗinsa. Ya juyo da sauri jin sound ɗin da ya yi kama da na faɗuwa. Kallon mamaki ya shiga yi mata ganinta a ƙasa. Ganin she is gasping for breath. Ai bai san lokacin da ya nufe ta da sauri ba. Yana isa gabanta ya durƙusa ya ɗago ta. A daidai lokacin ya ji an wani bangaje shi an ƙwace ta. Nur ya gani durƙushe a gabanta yana kallon fuskarta kamar zai haɗiye ta. Nur bai ma kalli Nashwan ɗin ba, cikin nuna damuwarsa da kulawarsa ya ce, "Me ya faru? Ta faɗi ne ko? Ta faɗi ne ko? He he." Ya durƙusa kaɗan ya shiga hura mata iskar bakin shi a fuska. Baƙin haushi da baƙar azabar kishi ya hana Nashwan motsawa, har wani duhu duhu yake gani. Zaira was lying emotionless kamar bata motsi. Nur ya fara tattaɓa gefe da gefen wuyanta. Bai lura da wuyar da uwar hararar da zagin da ake ɗura mai ba da gefen ido ba. Kamar ya shaƙe masa wuya haka yake ji. Wawa banza kawai. Ya wani ƙwace ta a hannuna kamar shi likita ne. Wawa kawai. Miƙewa ya tsaye don ya san in ya ci gaba da kallon su da wuya in bai harzuka ba har abin da yake dannewar ta fito fili. He hate to see anyone with her, that feeling comes with great intensity da yake ji na musamman. Intensity da yake ji na musamman har a cikin jininsa. Abin yana so ya fara fin ƙarfin zuciyarsa ma, in ba don Nur ɗin shi ba ne ba. Wallahi yau yau ɗin nan akan yarinyar nan da sai ya bar masa gidansa. Yana gama faɗin haka ya yanke jiki a fisge, walking like he don't care, ya wuce ciki. Zaira ce down flat a gaban Nur, numfashinta yana sama-sama, sai Nur duk ya tallafo ta a kafaɗin shi. A hankali a hankali yayi da ita ciki, suka wuce har ɗakinta. Yana turo door ɗin ya bar shi a buɗe, bai rufe ba, ya kwantar da ita a kan gadonta. Filonta mai laushi ya cusa a kanta don kan ya ɗago sama. Sam ta samu damar yin numfashi da kyau. Don ta samu damar yin numfashi da kyau. Ya gyara mata kwanciyar ta sannan ya kashe AC ɗin da ke ɗakin. Ya dawo gefenta ya zauna Yana ta kallon fuskar ta. Ya fi awa guda yana gefenta a haka zaune. Can ya kashe mata wutar ɗakin, sannan ya yi waje. Ƙofar ɗakin shi ya nufa, ya sa key ya buɗe, ya shiga ciki, ya nemi ya shigo ciki, ya mayar da key ɗin a kan gado. Jiƙaƙƙen rigar jikin shi ne ya zare, ya yi tsaye gaban madubin, yana ta kallon halittar jikin shi na 'yan wasu lokuta. Ko tunanin me yayi, kawai ya sake murmushi, ya kaɗa kansa, ya jawo towel ya shiga wanka. Dab ana shirin kiran sallar isha'i ya fito sanye da 'yar jallabiyar sa brown wanda ta shiga sosai. Gani yayi an jejjera musu abinci akan dining, amma falon babu kowa. Hakan yasa ya haura sama da niyyar duba Nashwan, dan ɗazu yayi ta buga mai ƙofa bai buɗe ba. Har ya sharo kwana, jin shirin gidan yayi yawa ne jikin shi ya fara bashi akan ya koma ya dubo lafiyar Zaira tukunna. Zaira ta miƙe tuntuni ta fito ta yi girkinta, amma tsaban gajiya da take yi da yawan jin bugun zuciyarta na ƙaruwa yasa kwata-kwata yau ta ƙi ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi har ta gaggama girkinta ta dawo. Zaune take a bakin gadonta, kanta a ƙasa tsakanin cinyoyinta, cikin wani irin yanayi mai ruɗarwa da ta kasa fayyace shi. Sosai take jin ta gaji da tunanin abin da suka yi da Nashwan a cikin ruwa. Ta kuma gaji da yawan bugun zuciyar da ke addabarta. Each minute ta tuna fuskar Nashwan, the whole drama is bringing her mind out. Tana jin sautin bugun ƙofar, ta yi shiru. Can sai ta ji kamar muryar Nur. Sai ta ji kamar muryar Nur ne a waje. A hankali ta ɗago kanta ta bi ƙofar da kallo. Ta fi minti 5 tana jin abubuwan da yake cewa. "Zaira, are you okay?" Babu kalmar tambaya mai nuna kulawarsa da bai mata ba. Sai dai bata iya amsa shi ko da da gyaran murya ba, saboda hasali ba shi yake yayi a saboda ko da gyaran murya ba, sabida hasali ba shi yake yayi a kwakwalwarta da zuciyarta ba. Sanin cewa ta ma ƙofar key ta ciki yasa ta ƙi ta motsa daga nan. Har Nur ya gaji da tambayar ta, ya haƙura ya tafi, hankalinsa ba a kwance ba. Fannin Nashwan kam, tun bayan rabuwarsu a waje, da bala'in fushi ya shigo ɗakinsa, har yana wani huci. Yana shigowa bai ma jira komai ba, ya faɗa kan gadon shi ya kwanta da ciki, yana saki wasu zazzafan huci har cikin ƙahon zuciyar shi, yana jin kishin ta yana cin shi kamar wuta, sam babu sassauci. Yanda Nur ya ƙwace ta a hannunsa ɗazun ya fi ƙona masa rai, ya jawo hakan tsaki ya fi sau 40 in ba a ƙirgawa daidai. Can ya fara juye-juye akan gadon shi shi kaɗai, ya je nan, ya je ya ajiye kansa can, ya yi nan, ya timurmusa har sadda ya kusa birkita ko ina, yana cije baki. Daga nan zaune ya miƙe ya zauna dafe da kansa da yake ji kamar za ta fashe, tsaban ta ne masa ciwo. Ya yi shiru cikin tuno fuskarta a ran shi. A take ji idanunsa sun taru ruwa, yana jin kamar zai sauke wasu zazzafan hawayen da ke ƙirjinsa. Ya yi da ƙarfin da tafin hannunsa, a bayyane ya furta, "What is this?" Tambayar kansa cikin mamakin kansa na faɗawa cikin tsananin damuwa da fushin ganin cewa Nur ne da Zaira a yanzu ba shi ba. Can ya ja tsaki mai sauti ya koma kan gadon, kwanciya yayi a rigingine, ya fara latsa wayarsa. Yana yi ne kawai, amma kamar bai san me yake yi ba. Hakan bai ma sa ba ya jefar da wayarsa, ya jawo filon shi ya rungume ya matsa a kirjinsa. Shi ma hakan bai masa ba. Ya wani jefar da shi da ƙarfi ta bayansa ta bakin ƙofar, inda ta je ta bugi ƙofar Nur da ya kutso kansa kenan ba tare da ya yi sallama ba. To masu sauraro, duka ina ga bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.